Albishirinku jama'a, ga wata garaɓasa mai muhimmanci game da bacci da alwala. An Ata'in an Ibn Umar, an karɓo daga Ata'u daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Qal qala Rasulullahi, shi Abdullahi ɗan Umar ya ce, manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Man bata tahira, wanda duk ya kwana yana mai tsarki, wato yayi alwala kafin yayi bacci, kuma yayi bacci da alwalar, ba ta fi shi'arihi malak, wani mala'ika zai kwana a cikin mayafinsa. Falam yastayqiz, mutumin nan ba zai taɓa farkawa ba da daddare, kowane farkawar da zai yi, illa qala malak, sai wannan mala'ika ya ce, Allahumma ighfir li abdika fulan, ya Allah ka gafarta ma bawanka wane, fa innahu bata tahira, saboda haƙiƙa shi ya kwana yana mai tsarki. Allahu akbar. Wato anan abubuwa za su faru kamar haka. Da farko dai, idan ka zo za ka yi bacci, ka yi bacci da alwala, to ga ribar da za ka samu. Mala'ika daga cikin mala'ikun Allah zai zo ya kwana tare da kai a cikin mayafinka, yana gadinka, yana maka addu'a. A duk lokacin da ka farka ko kuma ka juya, sai mala'ikan nan ya yi maka addu'a har gari ya waye, yana cewa, ya Allah ka gafarta ma bawanka wane, ya ambace ka da sunanka wanda ka fi so a gurin Allah. Dalilin wannan mala'ika shine saboda wannan bawa, wato kai kenan, ka kwana cikin tsarki. Allahu akbar. Wannan hadisi Ibn Hibban fi sahihi, Ibn Hibban ne ya rawaito shi a cikin ingantaccen littafinsa. Ka duba a cikin Ibn Hibban juz'i na 3 shafi na 329, daga hadisi wanda yake mai lamba ta 1051. ‘Yan uwa, wannan garaɓasar ku yaɗa ta domin kowa ya samu. Naku Alfullati, 00554223555. Masha Allah.